Kaɗan daga aikin shi ya kunyata ta, saboda haka ta fita ta haɗa masa ruwan wankan. ‘Yar halak Inna kam ɗauke kanta ta yi abinta, tana faman jan Mero da hira. Maryam ɗin ma zama ta yi can gefe ta yi tsuru-tsuru cike da kunya, tana son ganin reacting na Inna a wurin, sai dai babu abin da ta fahimta don hirarta kawai Innar take. Kafin ma Abdallan ya fito ta shige ɗaki abinta ta kama wasu sabgogin, sai gun ya rage daga ita sai Sista Mero. Maryam ta ɗan dube ta, "Wai ni kam na tambaye ki mana." "Ina jin ki," Meron ta faɗa cikin tsoro-tsoron kada wani abun Maryam ɗin za ta yi mata. "Baki san cewa haramun ba ne shiga guri ba tare da ka yi wa masu gurin sallama ba?" Shiru ta ɗan yi don babu inda ilimin nata ya kai na sallah dai ta same shi baina-baina. "Ai ina yin sallama, ku ne ba kwa ji da wuri. Wa ya gaya miki idan ka yi sallama cewa aka yi ka cusa kanka kawai? Sallama na nufin neman izini. Ko da ka yi sallama, addini cewa ya yi kada ka shiga sai an baka izini. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'aninsa mai girma. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, kada ku shiga wani gida da ba naku ba, face sai kun nemi izini, kuma kun yi sallama a bisa ahalin gidan. Wannan shi ne ya fi alkhairi a gare ku ko za ku faɗa. Idan ba ku samu kowa a gidan ba, kada ku shiga har sai an ba ku izinin shigar. Idan kuma aka ce da ku ku koma, to ku koma. Wannan shi ne ya fi tsarkakewa a gare ku. Kin fahimce ni? Na ga kina raba ido, zancen Allah na karanto miki cikin Alƙur'ani." Kai ta gyaɗa mata kawai. Sai ta ɗora, "Kin ga zancen Allah na gaya miki ko? So daga yau kada ki sake faɗo mana ɗaki ba tare da na baki izini ba." Sai ta ɗauke kanta can wani ɓangaren kamar bata ji ta ba. Ran Maryam ya ɗan sosu, mai yarinyar ke nufi? "Da ke fa nake Mero," ta faɗa cikin ɗan zafi. "Ai Abdullahi ne ya ce na shigo ko?" "Ba ruwana. Na gaya miki daga yau kada ki sake sai na baki izini. Ko shi ina iya hana shi shiga, idan kuma baki ji ba, ni da ke ne." Sai ta ɗan ji tsoro don Maryam ɗin bata taɓa mata magana irin haka ba. A sanyaye ta ce, "To." Duk abin da ya faru ko baki faɗa ba Bintu, na sani ba cikin hayyacinki kike ba. Amma ki kwantar da hankalinki, duk abin da ya samu bawa da sanin Allah. Kuma abin da nake so da ke, bana son ko kaɗan ki nuna wa Nene kin san wani abu game da abin da ke faruwa ɗin. Abu na farko da za mu fara yi shine za mu raba sadaka makarantu-makarantu na alarammomi, a sa mu cikin addu'o'i. Ko da za mu nemi Abdallah, ba za mu neme shi a bayyane ba, saboda na tabbata babu wanda ya san halin da yake ciki. Ko da ƙasa ba ta san wane hali yake ciki ba, sabida da ta sani da tuni na tabbatar an baza labarin cikin shafukan jaridu da mujallu. Sabida haka yadda Allah ya rufa al'amarin asiri, mu ma cikin sirri za mu ci gaba da bibiyarsa har Allah ya warware mana wannan ɗaurin gwarman. Addu'a za ki duƙufa yi masa babu dare ba rana, domin addu'ar mahaifiya karɓaɓɓiya ce kan ‘ya'yan. Na gode ƙwarai kawu, Allah ya ƙara girma ya bar zumunci. Amin Bintu, kamar ɗiya kike a gare ni. Irin biyayyar da kika yi wa iyayenki irin ta kike mana. Haka nan kowa naki ne, babu wanda baya morar arzikinki komai dukiyar. Don me taki matsalar ta taso ba za mu shiga ciki ba? Abin da nake daɗa ƙara jaddada miki shine ko a fuska kada ki nuna mata abin da suka miki ya sake ki, ki ci gaba da binta a hakan. Na yi imani addu'ar mu Allah ba zai wofantar da ita ba. Na gode kawu. Hajiya Bintu ta faɗa idanunta fal da ƙwalla, zuciyarta kuma cike da yaƙini da ƙauna cikin rahamar Allah. Kamar wani mahaukaci haka ya faɗo ɗakin fitu-fitu da shi. Tana kwance kan gadon ɗakin an tallafo bayanta da fulo. Tun daga ranar da mugu ya yi mata wannan dukan bata ƙara iya yin komai da kanta ba, sai dai a yi mata. Ga baki na magana, ga ido, ga kunne, amma dai ƙafafun da gangar jikin ba sa aiki. "Yaya Adnan, ka samo ta?" Ta tambaye shi cikin zaƙuwa. Tsaki ya ja ya zauna a gefenta cike da bala'i ya ce, "Ni fa na gaji, wallahi ne na gaji, babu inda zan sake komawa. Zuwa na biyar dajin amma na kasa gane gidansu, sama ko ƙasa na neme shi na rasa. Shikenan mu haka za mu ƙare cikin wahala? Wallahi baƙin jininki muka ɗebo wallahi. Haba don Allah malam, hauka ake?" Kwantar da murya ta yi tamkar ita ce uwar ma. "Haba Adnan, Zahariya 'yar uwarka ce da baka da kamar ta fa. Ka daure kai kuwa mana, da alamu wallahi tana cikin mawuyacin hali na neman taimakon mu.
A fusace ya kalle ta kamar mai shirin sharara mata mari. Jaka ce ta yi min gula a ciki, idan na koma wannan wajen na zama alade, ke idan na koma ma Allah ya tsine min. Ɗazu fa ina tsammanin kura ce ta tasan min, ba don ina cikin mota ba da tuni yanzu na zama ɗan gari a lahira. Haka kawai akan wata banzar Zahariya da budurwa ma ta fiye min ita. Nafsi nafsi fa kawai ne. Ehe, ya faɗa yana miƙewa ta bi shi da ido. Janye-janyen lokoki ya fara yi mata da sauri ta ce da shi, me haka Adnan? Ka san fa na hana ka yi min bincike cikin ɗaki ko? Akwai sirrika na da ajiye-ajiye na fa. Wani kallon banza ya juyo ya yi mata yana faɗin, da ma kin kwantar da hankalinki, don yau ranar ɗiban kasona ne. Zan ɗibi duk abin da nake so don na fuskanci wannan tafiyar babu nasara. Idan ya so duk ranar da kika samu nasarar kashe Abdullahi, ki nemo ni sai mu ci ganimar tare. Iya bakin ƙoƙarin hana shi da bakinta ta yi amma a banza. Kallon tsiya ma bata ishe shi ba balle ya sa ran na arziki. Tana kallo ya dinga ɓalle lokas ɗinta yana kwashe duk wata kadara tata yana haɗewa cikin wata 'yar jaka. Kaf ya kammala ya tako gabanta ya sa hannun shi ya tsinke sarƙar gwal da ke wuyanta, wanda garin fincika har biyo shi ta yi saboda rashin ƙarfin jiki. Kuka ta fashe da shi. Kada ka yi min haka Adnan, ni fa mahaifiyarka ce, ni na sha wuya gun haihuwarka na kawo ka duniya. Dariya ya sheƙe da ita. Gaskiya ne kina da mantuwa. Ke fa kika ce farauta halak ce, kuma ba a barin ruwan gangare a ce sai an dawo za a ɗiba. Wanda ya samu dama ya dama, duk inda ka haɗu da arziki ka yi ƙoƙarin yagar rabonka, don yanzu duniya sai kana da shi ake yi da kai. Duk fa huɗubar ki ce wannan, to kawai yau ɗaya don ta ɗan ratsa da ke za ki hau raki? Ai dama malami yana son ya koya wa ɗalibinsa karatu ya ga yana aiki da shi practically. To ban ga abin damuwa ba don na yi aiki da huɗubarki. Kyan ɗa dama ya gaji uwarsa. Sai haɗuwa ta gaba, Nene. Ya faɗa yana shirin barin ɗakin. Wallahi Adnan idan ka sake ka tafi min da dukiya sai na tsine maka albarka. Butulcin da zaka yi min kenan matsoracin yaro. Dariya ya sheƙe da ita kana ya ce, kin daɗe baki tsine min ba Nene. Kin ga idan ma kin so a sama miki lasifika a baki duro ki hau ki yi ta gaya wa duniya kin tsine wa Adnan. Damuwarki ce. Ni dai na ɗebe kasona don na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Idan na gurin Abdullahi ya samu kya iya kira na mu ci tare. Bye, ya faɗa yana ɗaga mata hannu. Tare da sake rungume jakar da ya loda wa duka wata kadara ta Nenen yana ficewa a ɗakin. Ihun ɓarawo take ta faman zabga masa sai dai a banza don babu kowa cikin gidan idan ba security da ke bakin aikinsu ba. Su kuwa sun san babu kowa cikin gidan daga ita sai ɗanta. Don haka ba su kula ba domin suna tsammanin ciwonta ne ya tashi, wanda dukkansu sun ɗauka ciwon hauka ne ya same ta. Haka nan ta ƙaraci ihunta ta fashe da kuka mai cin rai tana tsinewa Adnan mummunan tsinuwa. A haka Zubaida ta tadda ta. Ko da ta gama mata bayani, dogon numfashi ta ja tana faɗin, tabɗijan, ni ce zan tashi a tutar babu? Wannan wace iriyar magana ce ma mara daɗin ji? To wallahi ba zan zauna da kyauna da komai ba rayuwata ta ƙare a taltal bataita ba. A banza wancan tsinannen mai ƙirar samudawan ya zo ya yi awon gaba da ni ko ya kashe ni? Gwara tun yanzu na sama wa kaina mafita. Zuwa zan yi na cire cikin nan na samu masu yawan gaske masu kuɗi na gani na faɗa. Gwara na je wallahi na yagi rabona ni ma na kafa kaina. Tana gama faɗar haka ta haura gadon ta fara cire ɗan kunnen gold da ke kunnen Nenen mai haɗe da bangles da zobensa, wanda ta tabbata Adnan bai kula da su ba ne domin da ya kula da su babu abin da zai hana shi yin gaba da su kamar yadda ya yi da waɗancan. Au, ke ma Zubaida haka za ki yi min? Ashe dukkanku matsiyata ne? ‘Ya'yana na cikina babu mai tausayi na? Ku ne masu rusa ni? Tsayawa ta yi cak tana kallon ta. Tab, lallai ma Nene, ke don Allah baki ji kunyar kanki ba? Adnan ma ya yi miki haka ballantana ni? Yanzu don Adnan ya yi min haka ke ma sai ki biye masa? Sai kuma ki. Ina ga kin daɗe baki ɓata yawun bakinki ba. Ai tun da kika shiga tsakanina da Abdallah kika min asirin da aka cire min son sa, to wallahi babu ni babu rayuwar bariki ta fiye min inda zan zuba jarin jikina na samu kuɗi. Tana faɗin haka tana saɓule da lalube duk wani abu da ya yi saura wanda Adnan bai kai ga ɗaukewa ba. Cikin haka ta yi katari da takardar wani gida ta ɗauke abinta. Tana jin Nenen na ƙwala mata kira har ta koma tsine mata ita ma, amma Kallon arziki bata ishe ta ba, ta yi gaba abinta, don ta riga da ta sani uwar tasu ba imani gare ta ba, don me ita za ta ji tausayinta kuma? Ai raba arne da makami ibada ne. A ranar bata bari ta kwana ba, ta haɗa yanata yanata ta nufi gidan wata aminiyarta da ta jima tana mata huɗubar shaiɗan kan cewa ta mori kyanta wallahi ta ƙyale wani Abdallah. Ta tsaya ta nace masa yana wulaƙanta ta bayan ga samari nan da alhazawa na son ta ido rufe. Duka hidimar ranar ita ta karɓe ta, don Inna Wuro da Abdallah na gurin tsoho Alhaji, wanda ya sauka ƙasa Najeriya da misalin 12 na rana. Ta yi mamakin ganin Hisham shi ma ya iso a ranar. Ina sane da ranar dawowar tsoho Alhaji. A lissafe nake Maryam. Abdallah na raina, da shi nake kwana da shi nake tashi koyaushe. Ƙwarai ta gaskata hakan tun da gashi ta ga zahiri. Gidan kusan a cike yake da 'yan sannu da zuwa wanda ba su samu sararawar mutanen ba sai bayan sallar la'asar. Tsoho Alhaji, wanda asalin sunan shi Muhammadu, dattijo ne mai cikar kamala da nutsuwa. Dattijo ne da ya amsa sunan dattijo, ba wai muna dattijo ba. Dattijo ne da kallo ɗaya za ka masa kwarjininsa ya cika maka idanu. Yadda matarsa Inna Wuro Fatima ke da kirki haka shi ma yake. Murmushi ya saki har ya ɗan fidda sauti bayan ya kammala jin dukkan wasu bayanai daga bakin Maryam da Abdallah, Hisham har ma da Inna Wuro daga ɗan abin da ta sani. Insha Allahu, da izinin Allah, in dai sammun ne bi iznillahi na ba da gaskiya ga Allah. Nan da kwanaki 7 za ka miƙe Abdullahi, ka taka ƙafafunka, komai ya zo ƙarshe. Na yaba miki Maryam, kin yi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske, tunda Wuro ta gaya min ba haka kuka zo ba, kamar yadda na ji bayanai daga bakinki na abubuwan da kika dinga masa amfani da su. Ayoyi ne masu kyau matuƙan da gaske, masu tasiri ƙwarai da gaske wajen ruguza sihiri kowane iri ne. Bi'iznillahi ta'ala yanzu akwai wasu magunguna da saiwoyi da Allah ya hore min sanin su. Yau ba sai gobe ba zan fara haɗa su guri guda. Insha Allahu ba ka wuce kwana 7 ka warke Abdul. Ka ci gaba da haƙuri, wannan wata jarrabawa ce Allah ya maka don ya gani shin za ka gode masa ne ko za ka butulce masa. A baya ya maka duk wata ni'ima da dukiya, kyau, ilimi, nasaba da gata. A yanzu ya amshe abinsa. Ya yi ne duka don ya jarrabci imaninka. To alhamdulillahi, bisa dukkan alamu ka karɓi duk wata jarrabawa daga gare shi, kuma ina maka kyakkyawan fatan samun cikakken lada. Cike da girmamawa ya duƙar da kansa. Na gode ƙwarai da gaske Alhaji. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani. Haka Hisham da Maryam suka bi sahun taya shi godiya ga dattijon. Ya dubi Inna Wuro, mu je ki taya ni duba kayan nan, don na san yanzu kin canza musu guri. Bata ce komai ba ta miƙe ta bi bayansa. Hannun Hisham Abdallah ya kama ya riƙe, ka taya ni murna abokina, na kusa angwancewa. Ɗan satar kallon Maryam ya yi, har yau Abdallah baka da kunya, ni kake wa irin wannan maganar? Ya dube shi a hagunce, to akan me bazan maka ba? Rashin aure fa masifa ne abokina, ban sani ba sai yanzu. Cikin rashin fahimta yake duban shi, like how kana da mata kana kin rashin aure a kanka? Neman wani auren nake cikin garin nan Hisham, na wata 'yar Fulani. Wani irin kallo Hisham ɗin yake masa. Kanka ɗaya kuwa Abdallah, kana da mata kake cewa wani auren kake nema? Tunda an ƙi ka meye na cusa kai Hisham? Don Allah fa, matar ta ce ba ta yi, za ka mata dole ne? Ya faɗa ƙwayar idanun shi na sauya kala, da alamu abin da yake faɗa ɗin na taɓa zuciyar shi. Kuma a shekaruna ba zan iya zama babu mace ba. Kai ka sani da ɗin ma rakawa kawai ake yi. Duk da maganar ta taɓa Hisham ya ji wani iri, amma maganar Abdallah ta ƙarshe ta so ba shi dariya. Kafin ya ce komai Mairo ta kwaɗa sallama bakin ƙofar ɗakin, wanda duka wunin yau bata shigo gidan ba sai yanzu. Yawwa shigo, ga abokina za ku gaisa, inji Abdallah yana duban Hisham ɗin. Jin hakan ya sa ta ɗago labulen ta shigo kanta a ƙasa alamun kunya. Gefe ta raɓe ta gaida su, duk suka amsa banda Maryam da ƙyar ta iya amsawa can ƙasan maƙoshi. Kasa sakewa Mairon ta yi ta miƙe za ta fita. Abdallah ya tambaye ta ina zuwa, ta ce za ta yi wa tsoho Alhaji ne barka da dawowa. Idan kin masan ki dawo, ina son ganin ki.